Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan sanarta mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Abota Ce ko Soyayya na marubuciya Ummi. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Da sauri da sauri take taka step ɗin bena har tana haɗa biyu. Bata sanya aka yi bacci ya ci ƙarfin ta har ta makara haka ba. Bayan yau ɗin ce ranar da za ta fara cikakken aikinta da ba ta son ta yi wani kuskure a cikin shi. Balle ya ta samu matsala da ma. Don sai da tunana ta mata fiye da yadda za ta yi iya tunawa kanta. Cikin wani medium ɗin falo da ya tsaru gwanin ban sha'awa ta bayyana bayan step ɗin sun ƙare. Girgiza kanta ce ganin yadda falon ya kata-kata alamun ba a gyara ba yau. Sai dai ba wannan ne a gabanta ba. Gaban ƙofa ɗaya ta da ke cikin falon ta ƙarasa tashiyar kwankwasawa. Sai da ce na tsayin lokaci ba amsa ba, hakan ya sa ta murɗa ta shiga. Kamar yadda ta tsammata kuwa kwanci ta same ta kan gado. Runguma da katon tedin da ta farar da sai sharar bacci take. Hankali kwance, ga gashin ta nan ya baje, rigar baccin ta yaye saboda daɗin bacci. Juyi take yi tana turo baki alamun an dame ta kafin ta ci gaba da baccin saboda ɗan dukan ta da ta a cinye alamun ta tashi. Wannan karan da ɗan ƙarfi mata da take buga ta a hankali ta kira sunanta tana "Pretty Fafi." A hankali ta buɗe idanuwanta ta zuba a kan matar kafin a hankali ta furta sunanta, "Mama Gaji." Ta ja sunan alamun fa bata koshi da baccin ba. Da sauri Mama Gaji ta saka hannu cikin son taimaka mata tashi daga kwancen da take. Tana mata magana. "Na'am Pretty, daure ki tashi, kin ga mun makara. Bayan kamata ya ki fita tun ƙarfe 9. Gashi yanzu haka har fa da minti 2." Zama ta sosai kan gadon tana kallon mama ta shiga magana. Irin ta mai muryar baccin nan ta ce, "Ki ce mata na tafi kawai. Allah baccin nan bai ishe ni ba, please mama." Zaro idanuwa mama ta kafin ce maza ta sa hannu ta rufe mata baki. Sannan ta fara magana cikin yin ƙasa da murya. "Kin san halin ma dai. Tana jin baki je ba za ta hana ki komawa Boston ɗin nan. Ko kin manta ta ce mana akwai kyamara ko ina a gidan nan. Kin ga za ta sanya mana ido kenan, kin ga za ta san ƙarya miki. Maza ki tashi mu je ki wanka. Muna sake ɓata lokaci, kin ji?" Bakin ta tura kamar wadda za ta tura ta miƙe tsaye. Ta miƙe tsaye, hakan ya sa 'yar rigar baccin nata madaidaiciya ta sauko. Tubarikalla, tabbas yarinyar ta amsa sunan ta Pretty da Mama Gaji ta kira. Dan ta ko ina ta kai kyakkyawa. Ba fara ba ce dan tana cikin jerin baƙaƙe, sai dai bakinta irin mai kyau ɗin nan ce. Amma ta ko ina fa ta haɗu ga kira da Allah ya bata. Tawal Mama Gaji ta bata kan ta cire kayan jikinta ta ɗora, yayin da ita kuma ta shiga banɗakin. Ta haɗa mata ruwan wanka. Tana fitowa ita kuma ta shige tare da mai da ƙofar ta rufe. Kusan minti 30 ce kafin ta fito da wada sabon tawul ba wanda ta shiga da shi ba. Kanta na ɗaya cikin wani ƙaramin ta ƙarasa gaban dressing mirror. Ajiye bedsheet ɗin da take ƙoƙarin shimfiɗa mata Mama Gaji ta ƙarasa gaban madubin ta ɗauki abin busar da gashi ta taimaka mata ta gyara shi. Fita mama ta yi ta bar ta don ta shirya bayan ta ciro mata kayan da za ta saka kamar yadda mata ba ta umarni. A dinga kula da yanayin shigarta. Gaban dogon madubin ta tsaya tana karewa shigar jikinta kallo. Pakistan ne riga da wando kalar baby pink da ya haska fatar ta ya sake bayyana kyan da ta yi. Jefar da mayafin kayan ce ta wuce wardrobe ɗin ta shiga burkito kayan ciki. Har sai da ta ga abin da take nema. Warware ƙaramin mayafin ta shiga yi ta naɗa shi cikin ƙwarewa. Tsaf mayafin ya tsaya a kanta kafin ta shiga fesa turaruka masu daɗi. Ta ɗauko takalmi mai shegen tudu. Da jaka iri ɗaya ta fito. Da gudu-gudu ta sauka daga kan benen jin waya tana ƙara kuma ta san ba kowa ba ce Fatima.
A tsatsaye ta ɗiba abincin ta ajiye jakarta, sai da Mama Gari ta buɗe tare da sa mata wani biskit, tana ƙara raka ta kamfan ɗin gida inda direba ke jiranta. Harabar da ba ta da ɗan girma sosai, mota ɗaya kawai kwalci a ciki. Tana shiga ciki ta ɗaga mama hannu. Direba ya ja suka fita bayan an buɗe musu gate. Ya matsa fuska ce ta dubi direban. Allah ya sani yau Salihu baka yi wanka ba, dan gashi nan sai tsami jikinka yake yi har kayan jikinka. Sosa ƙiya Sale ya shiga yi kafin ya ɗan washe baki. Wallahi makara ne yau. Dan ba ƴar ƙaramar gajiya ne ba, da tuni na yi wanka. Amma in na koma zan yi ai. Ni dai gaskiya duk makarar da za mu yi ka dinga tsayawa kana wanka. In ba haka ba ya sun sai na zuga Salma ta fasa aurenka. Salma yar aikin su ce a can main house ɗin su. Su da Sale. Sale ne yake son ta don har an kai gaisuwa wajen iyayenta. Haba firitin Fafi, ki ce kawai kashe ni kike sanyi. Ni dai ba zan zuba ido ta auri wanda zai dinga kumbura mata ciki da tsamin rashin wanka ba. Haƙuri ya bata kafin ya shiga bata labaran ƙauyensu. Tana ta kwasar dariya. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa ta zaɓi tahowa da Sale nan. Duk cikin direbobinsu ta fi jin daɗin aiki shi don ba shi da sa ido. Ba gardama, ba raini, ga kuma barkwanci. Cikin wannan hira suka ƙarasa gate ɗin makarantar. Da sauri ta tsayar da shi ta fita daga motar. Dan so take ta shiga ciki da kafa don ta kalli ko ina da ina na makarantar. Haka kuma ta ga yanayin ɗaliban jami'a. Tana sallama Sara ta juya ta shiga taka hankali tana karewa saman gate ɗin kallo, inda aka rubuta Yusuf Maitama Sule University Kano, Yusuf, wadda aka fi sani da Northwest. Sanin ce kafin ta nufi cikin makarantar ta yi karamar ƙofar shigar ɗalibai. A hankali ta ja gefe ta tsaya tana kallon yanayin building ɗin makarantar. Bata san daga ina ba sai ta ji wani farin ciki da nishaɗi na shigarta, wanda jiya da daddare sai da suka gama fafatawa da ma akan makarantar. Don har sai da ta shawo kanta da cewa ba za ta koma Boston ba kafin ta haƙura ta yadda za ta yi karatun. Kamar wata mara aikin ya ta ci gaba da bin ko'ina da kallo, tana taka a hankali kamar mai koyon tafiya. Da yawa wasu wucewa suke suna kallonta, suna kawo ta mai shegen isa da son nuna ita ɗin wata ce, saboda yadda take tafiya. Zaro ido ta yi, gabanta na faɗuwa, jin tana neman zamewa sanadiyar tuntuɓan da ta yi. A yanda ta lura da yadda masu wucewa ke kallonta, ba za ta so abin da zai sa ta ta ƙara jawo hankalinsu ba. Ajiyar zuciya ta sauke jin ta tsaya daidai kafin ta daga kafa da nufin ci gaba da tafiya, sai dai jin sautin ƙara a wajen da ta taka ya sa ta dakata tare da ɗauke kafa ta kalli wajen. Waya ce ta sikirin madaidaiciya ta taka, ai kuwa sikirin ɗin ya kwatsa-kwatsa. Tsugunawa ta ta ɗau wayar ta jujjuya ta a hannunta kafin ta jefa ta cikin jakarta, tana taɓe baki ta ci gaba da tafiyarta. Sai ta gama kallon makarantar san ranta kafin ta shiga bin direction ɗin da aka tura mata na lecture venue ɗinsu har ta ƙarasa. Tana zuwa mate ɗinta na fitowa don lokacin lecture ya ƙare, kasancewar awa 1 kuma ta ɓata kusan minti 30 tun a gida, ga kuma wanda ta kuma ɓatawa a cikin makarantar. Ba wai don bata taɓa ganin gini mai kanshi ba, sai dai don ba ta tsammaci ganin gini mai masu kyau haka ba a Najeriya. Don cewa take yi duk bata ga abin kyau a Najeriya ba. Bata damu da rasa lakcar da ta yi ba, ta samu waje ta zauna ta zaro wayarta ta shiga buga game abinta. Ita kan bata ɗora wa kanta damuwa kan komai ba, musamman ma karatu da dama ba so take yi ba. Fin ƙarfinta aka yi. Shigowar kira cikin wayar ta ya katse mata game ɗinta, ganin Fafi akan sikirin ɗin ya sa ta ɓata fuska ta shiga tura baki. Kafin ta ɗauka, tana kai wayar kunnenta can ƙasa da wata irin shagwaba ta furta sunan mahaifin nata. Da sautin farin ciki dattijan muryar ta ratso cikin sifikar wayar ta yana, "Firitin Fafi, ya kike? Ya sabuwar makarantar? Ina fatan dai wajen yi miki."
Wato baka ma yi missing ɗina ba ko Papi? Ta tambaya a cikin murya kamar za ta kuka. A ɗan rikice ya shiga kare kansa yana cewa na yi missing ɗinki mana, sosai mana. Sai ta gama taɓarta kafin ta yadda, sannan suka ci gaba da hira. Tana faɗa mashi makarantar ba laifi. Ta ganta bayan da ta zata ba. Sai da suka bata kusan awa ɗaya akan waya kafin suka yi sallama. Sannan ta kashe wayar kamar ta ajiye wayar, sai kuma ta tuno abin da mata ce mata a cikin sharaɗai. Don hada wannan dokar inda tana son ta koma ƙasar da ta. Lambobi ta shiga kamowa har ta kai kan sunan ma. Sai lokacin ta tuna ashe fa ta mata miss call kuma bata ɗauka ba. Bata ankara ba sai jin muryar marinta ta nemi mata sallama. A ɗan diriri ta fara gaida ta cikin nutsuwa ba kamar yadda ta yi wa fafinta sakarci ba. Barka da safiya ma. Kin tashi lafiya? Ta amsa mata lafiya kalau, yanzu ma ina school. Na sani. Allah ya bada karatu mai albarka. Ki bi dukkan karatun ki, kin ji ko? Don kin san sharaɗin mu. Baki manta ba ko? Da sauri ta gida kanta kamar tana gabanta. Ban manta ba ma, insha Allah zan yi biyayya. Sannan gaisuwar ma al'adance ina kwana ne ko barka da safiya, so karki kuma gaida da al'ada da ba ta ba. Ina fatan kin gane. Na gane, ba zan ƙara ba. Allah ba da sa'a. In kina da wata damuwa ko matsala, ko da yaushe free nake, ki kira ni, kin ji baby? Yana kanta ce sannan suka yi sallama, ba kamar Papi ba wanda take yi wa shagwaba da tabara. Ga ku amma nan ba hakan yake ba. Nan dole ta kiyaye, shi yasa har wani ajiyar numfashi take. Haniyar da ya cika wajen ta sa ta duba agogon da ke ɗaure a hannunta. Ta ga kusan 12. Lallai ta daɗe a wajen. Don tun 10 take a wajen. Miƙewa ce tana karkaɗe kayanta don wajen akwai ƙura. Kafin ta fara neman cafeteria saboda yunwa take ji. Da safe wani abu ta ci ba don ko spoon uku ba ta yi ba, gashi har 12. Ba ta yi ƙauran baki ba wajen tambayar 'yan wanta ɗalibai cafeteria ɗin har ta ƙarasa. Tun daga wajen take kallon yanayin masu saye da siyarwa na wajen. Komai neat yake da tsafta. Tun shigowarka za ka fahimci makarantar ta wayoyin ɗalibai ce, ga kuma 'yan gayu. Wani restaurant da duk ya fi kwanta mata ta shiga ta zauna tare da bada oda abin da za a kawo mata. Ba wani abu na daban ta buƙata ba, doya ce da miya. Cikin minti 20 sai gashi an kawo mata komai kamar yadda ta buƙata. Doya da kwai da kuma soyayyen miya. Sai lemo. Cikin kwanciyar hankali ta ci abincinta iyayen da za ta iya, ta bar ragowar. Ɗan jingina ce da kujera sai da ta ji abincin ya yi balance sosai a cikinta kafin ta miƙe riƙe da littattafanta da kuma jakarta a rataye. Ta kira waiter a kan nawa ne kuɗin. Ya gaya mata 3,000 ne. Cirowa ce ta bayar sannan ta fita daga wajen. Daga nan koma ta yi hall ɗin inda za su yi ci gaba da lacca. A gajiyar ta fito da suka gama, gabaki ɗaya ranta a ɓace yake. Dan Allah ya sani ita ba ta son karatun nan. Ba wai a Najeriya ba ne ba ta son karatun, a gabaki ɗaya ko ma ina ne. Karatu ba zaɓinta ba ne, yana matuƙar ba ta wahala. Sai dai iyayenta sun dage, musamman mahaifinta. Sai da ta samu ƙarƙashin wata bishiyar mangwaro ta huta tukunna ta kira Sale. Bai ɗau lokaci ba ya ƙarasa wajen da ta mai kwatance ta waya. A tsakar falon ƙasa ta yi da jaka da littattafanta har ma da mayafinta ta haye saman ɗakinta. Wanka ta yi ta canza kaya zuwa riga da wando cotton masu taushi. Ta saka hula a kanta sannan ta sako. Lokacin tuni Mama Gadi ta kwashe kayan nata ta kai mata ɗaki. Yayin da Harira ke aikin girkin dare a kicin. Zama ta kan kujera ta shiga ba Harira labarin makarantar da kuma wasu labaran da Sale ya bata su a hanya. Dariya suke ta yi abinsu. Harira daga kicin, ita da mama a falo. Kiran sallah ne ya sa mama da Harira tafiya ɗaki don gabatar da tasu. Ita kuma ta gyara zama tare da kunna TV don lokacin tana fashin sallah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.